Wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Kai dai ka cika sharuɗan da za su sa Allah ya karɓi addu'arka. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah alhali kuna yaƙinin Allah zai karɓa. Wallahi Allah zai karɓa. Shi dai Allah koyaushe ka roƙa a lokacin zai amsa, amma zartarwa kuma wanda yana wurinsa ne, yaushe ne za a zartar maka. Amma amsa kan a lokacin da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannu har ya sauke Allah bai karɓa ba. Don haka duk lokacin da ka ɗaga hannu ka sauke, Allah ya karɓa. Amma da ya karɓa a yi maka nan kuma ikonsa ne yaushe zai maka, amma riga ya karɓa. Kai ne sai ka yi haƙuri, sai ka jira. Idan baka haɗa da haƙuri ba, to ba za ka iya mu'amala da Ubangiji ba. Allah yana so ka zama bawa ne, ka roƙa a maka, amma ba kai zaka sa yaushe za a maka ba. Nan kuma shine inda Allah zai gwada ikonsa. Idan kai zaka roƙa a baka, sannan kai zaka faɗi yaushe za a maka, ai ka zama kamar kai ne ubangijin. Ubangiji ko shine Ubangiji, mu dukan mu bayi ne. Allahumma anta rabbuna wa nahnu ibaduk, Allahumma anta rabbi wa ana abdu. Haka tunda kai bawa ne, idan ka roƙa Allah ya alkawarin ya amsa, to ba kai ne kuma zaka ce to kai yanzu ba. A'a, tunda ya amsa sai ka jira sai lokacin da ya ga dama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mutane sukan yi barin addu'a sau da yawa a ƙi karɓa musu saboda sun yi wa Allah gaggawa ne. Yace yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana karɓar addu'ar kowa daga cikin ku idan bai gaggawa ba. Yaqulu da'awtu falam yustajab li, yana cewa na roƙa kuma ba amsa mun ba. Shi Allah madaukin sarki ya amsa tun lokacin da ka karɓa, da ka roƙa. Amma wata kisa mai ban mamaki da da yawa daga cikin ku mai yiwa sun ji abinda abokina Dr. Jamil Sadis ya bayar, wanda ya gani akan wani daga cikin 'yan gidan sarautar Saudi Arabia, na wani abin mamaki akan karɓar Allah ga addu'ar bawa makaskanci wanda ya kaskantar da kansa ga Allah cikin abubuwa masu sauƙi. Kuma wannan da gaske ne, a ɗabi'a ta rayuwa haka Allah yake mu'amalantar bawa. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah sai ya nuna masa ya isa. Mutum ne daga cikin gidan sarautar Saudi Arabia, ana aikin hajji, ya saba yin aikin hajji kowace shekara. A ranar yawmut tarwiya sai ya tashi da daddare, sai ce bari ya dan sha iska ya shiga cikin talakawa. Inda yake wuri ne na manya, akwai security, sai ce zai bar kowa, sai fito shi kaɗan, sai yana takawa a ƙasa. Sai ya shigo cikin inda talakawa su kawai, sai ya ga wani ɗan tsoho, ya ce ya kai shekara 70 zuwa sama. Sai ya zo kusa da tsohon, yana zuwa zai zo, sai tsohon ya ce masa, "Ka zo da naman ne?" Sai ce, "Ha, wani nama kuma? Dama ka yi odan nama ne kake jira a kawo maka daga gidan abinci, ko kuma ka saya ne kake jira mai aike ya kawo maka, ka ɗauka ni ne, ko kuma ka aika ne zuwa wani matsa?" Sai ce a'a. Ya ce inna ma talabtuhu min rabbil mata'im. Ya ce na nemi nama ne a wurin ubangijin masu gidan abinci. Don haka kai ne ya aiko ko ba kai ba? In ba kai ba ne, wuce abunka. Na ce Allah ya ban nama ne, ni kuma ina jira da yanzu Allah ya kawo. Da na ganka sai na ɗauka kai ne. Ya ce sai ji mamaki, sai ce shikenan. Sai ɗauki wayarsa sai ya buga, tunda babba ne, sai ce a kawo nama nan wuri kaza. Sai a kawo nama daga hemar su da abinci wanda ya fi kowanne tsada. Ana kawa, sai ce bismillah, ci nama. Ya ce bawan Allah ne ya zauna, da alama yana jin yunwa, ya ci nama, ya ci nama, ya ci abinci mai kyau, ya koshi. Kafin ya ci sai ce alhamdulillah, Allah ka kawo mun nama. Ko gode wa mutumin bai yi ba. Ya ci naman sai ya koshi, sai ce Allah na gode ma. Sai ya daga kansa sai ya ce Allah, saura shayi. Allah, na ci nama, saura shayi. Kuma Allah, ni shayi ni mai nana nake so, ka san mai nana ya fi daɗi. Haka ya faɗa, ya ce wa Allah, ka san na fi son mai nana. Kamar taɗi yake yi. Wannan ɗin yana jin sa yana zaune a gefe, ce ah, kaga wannan ɗan tsoho da abun mamaki. Can sai ga waɗansu mutane sun zo wucewa. Da suka zo sai suka tsaya a wurin. Sai wannan sai ya tambaye shi, sai ce wannan abincin da na rage kana so ne? Sai ce a, bana buƙata. Sai naɗe, sai ba su, sai ce ku ci arziki daga Allah, Allah ne ya kawo. Da nuna wannan mutumin ba, sai ce ku ci kuma. Sai ba su. Sai suka zauna a can gefe, suka shimfiɗa abunsu. Sai suka gama, suka ci abu, suka ƙoshi, sai suka zuba shayi, sai suka kawo masa. Sai aka ce yadda ka bamu abinci, kai ma ga shayi nan. Sai ce oh, shayin da Allah ya aiko ne, akwai nana din a ciki? Sai suka ce a, ba nana. Sai ce a, wannan ba wanda na gaya wa Allah bane. Sai wannan din ya koma, sai je sa nana a ciki, sai ya kawo. Sai ce yawwa, to kaga wanda na gaya wa Allah. Sai aka kawo, sai ya karɓi shayi ya sha. Ya ce ya sha a cikin nutsuwa, ina ta kallon mutumin nan, ina wani irin mutum ne. Can an jima sai ce to ya Allah, ina so in kwanta, ina buƙatar shimfiɗa kuma ina buƙatar filo. Ka san ni ba na iya bacci in ji abin nan sai na kwanta akan matashi. Ya Allah, ka ban shimfiɗin kwanta, ina so in kwanta. Sai wannan din yana jira, yana kallo, ya ce a, yau zan ga ikon Allah. Can sai ga waɗansu mutanen Morocco sun zo. Suna zuwa sai suka fara shimfiɗi a wurin. Suna yin shimfiɗi, sai wani ɗaya daga cikinsu sai ya ɗauko ɗaya da rage, sai ya ba shi, sai ce dattijo, ga abun shimfiɗi. Sai ya kawo masa, sai shimfiɗa, ya sa matashi, sai ya kwanta. Ha, yana yi can sai ya ce ya Allah, wurin na akwai zafi fa, ya Allah, ina so in yi bacci, kuma ka san ni bana bacci inda zafi. Allah, Allah, ka kawo iska in yi bacci. Ya ce wallahi sai ga iska, an fara iska, wuri yayi sanyi. Sai dattijon nan yayi bacci, sai ya tsaya yana ta kallon ikon Allah. Kafin da wannan yayi bacci sai ce ka wannan abun ya bashi mamaki, bari ya koma ya bada labari. Sai ya koma.
Sai ya samu babban malamin da yake karantar da su a hemarsu, sai ce da shi, ya shek, ya ce wani babban malami ne a nan Saudi Arabia, amma ba zai faɗi sunansa ba. Sai ce da shi, ya shek, ga wani abun mamaki da na gani, wani dattijo mujabud da'awa, duk abin da ya roki Allah haka Allah yake bashi, kuma yana kamar yana magana da Allah, sai ya faɗa kuma sai Allah ya masa kaji kaji. Sai ce mu je in gan shi. Suna zuwa sai suka same shi, ya tashi kenan. Sai ce a sai wannan ya ce mishi, ka gane ni? Ya ce kai ne mana mutumin jiya. Sai ce yawwa. Sai suka zo shi da wannan ne, sai ce mishi, wai kai dan Allah me sunanka? Sai ce abdun min ibadillah, ni bawan Allah ne. Sai ce ka san ni? Sai ce na san ka mana, kai bawan Allah ne kamar ni. Sai ce wannan fa? Ya ce shi ma bawan Allah ne, dukan mu bayin Allah ne. Ya ce ant zai ana, kai da ni duk ɗaya ne, ba wani wanda ya fi wani. Sai ya ce masa ni matsayina ni ne dan gidan sarauta kaza kaza kaza, wannan kuma shehi kaza kaza. Sai ce eh, kamar yadda nace bayin Allah nan ba, da ku da ni duka ɗaya ne. Sai ya ciro katinsa sai ya bashi, ya ce ni na ga abubuwa ne da suka burge ni a wurin ka, Allah gashi, idan ka je in kana buƙatar wani abu ka kira ni sai in sa a yi maka kamar yadda na ka maka nama. Sai ya ce da shi, inda ina buƙatar katin da ka gani ina haka, na ruwana da katin ka, riƙe katin ka, idan na je na gaya masa in kai ne zai sa ka kamo kai da kanka, in kuma ba kai ba ne zai bani ta hanyar wani. Sai ya ki karɓar katin. Sai ce to akwai wani abun da kake buƙata? Ya ce a ina buƙata ma zan gaya masa. Sai ya tashi abunsa, suna kallon sa, sai ya ce, sai haka ya ce, ya Allah ka san na gaji fa, ga tsufa, ba zan iya tafiya da kafa ba. Yana tafiya sai yana dan tafiya haka ya bar su. Suna cice bawon Allah ba ka tsaya mu yi magana ba? Ya rabu da su. Can sai ga motar 'yan sanda irin wadda ita kuma take tafiya in ta ga mutumin da ya gaji ta ɗauke shi. So gan shi yana haka kawai suka tsaya suka buɗe mota, sai ya shiga ya tafi abinsa. Shine yazo yana bada labari, ya ce abin da ya gani kenan na ban mamaki akan yadda bawa ke iya roƙon Allah. Idan dai ka roƙi Allah da yaƙini, wallahi kai ma Allah zai maka irin yadda yawa wannan. Ka cika sharuɗan addu'a kawai waɗanda za mu faɗa a nan gaba. Wannan mutum ba shi kaɗai bane Allah yake sauraro. Da Allah ya ce wa qala rabbukum, duk duniya Allah yake magana da su. Ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum. Ba wannan mutum yake magana ba. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Kai dai ka cika sharuɗan da za su sa Allah ya karɓi addu'arka. Mutane da yawa suna barin garaɓasa akan addu'a, sai su ga kamar suna jin shakka, kamar idan sun roƙi Allah ta
Tayu ya ba su, tayu ba zai ba su ba. Sai su fara da bawan Allah. Ka fara daga ƙasa ga sama.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah alhali kuna yaƙinin Allah zai karɓa. Wallahi Allah zai karɓa. Kamar yadda jiya muka bada misali akan annabawa cikin haƙuri, haka yau za mu bada misali da annabawa akan addu'a, da yadda addu'a take kaifi ɗaya tsakanin bawa da Ubangiji. Duk wani halin da zaka shiga a duniya na matsi da buƙata, baka kai halin da annabawa suka shiga ba, amma Allah kaɗai suka roƙa kuma Allah kaɗai ya biya musu buƙata. Kuma duk misalin da zaka ji a cikin Alƙur'ani, zaka ga Allah yakan amsa ne da fa'ut ta'kid. Ana yi sai Allah ya amsa, ana roƙo sai Allah ya amsa. Shi dai Allah koyaushe ka roƙa a lokacin zai amsa, amma zartarwa kuma wannan yana wurinsa ne, yaushe ne za a zartar maka. Amma amsa kan a lokacin da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunyar bawa ya daga hannu har ya sauke Allah bai karɓa ba. Don haka duk lokacin da ka daga hannu ka sauke, Allah ya karɓa. Amma da ya karɓa a yi maka nan kuma ikonsa ne yaushe zai maka, amma riga ya karɓa. Kai ne sai ka yi haƙuri, sai ka jira. Shine maganar karatun jiya. Idan baka hada da haƙuri ba, to ba za ka iya mu'amala da Ubangiji ba. Allah yana so ka zama bawa ne, ka roƙa a maka, amma ba kai zaka sa yaushe za a maka ba. Nan kuma shine inda Allah zai gwada ikonsa. Idan kai zaka roƙa a baka, sannan kai zaka faɗi yaushe za a maka, ai ka zama kamar kai ne ubangijin. Ubangiji ko shine Ubangiji, mu dukan mu bayi ne. Allahumma anta rabbuna wa nahnu ibaduk, Allahumma anta rabbi wa ana abdu. Haka tunda kai bawa ne, idan ka roƙa Allah ya alkawarin ya amsa, to ba kai ne kuma zaka ce to kai yanzu ba. A'a, tunda ya amsa sai ka jira sai lokacin da ya ga dama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mutane sukan yi barin addu'a sau da yawa a ƙi karɓa musu saboda sun yi wa Allah gaggawa ne. Yace yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana karɓar addu'ar kowa daga cikin ku idan bai gaggawa ba. Yaqulu da'awtu falam yustajab li, yana cewa na roƙa kuma ba amsa mun ba. Shi Allah madaukin sarki ya amsa tun lokacin da ka karɓa, da ka roƙa, amma yaushe zai kawo? Yanzu idan mace ta ce wa mijinta a sai mun zani, sai ce to za a saya. Ya kamata idan ya fita yau ya dawo ta riza shi ta ce ya baka dawo da zani ba? Sai ta jira ta ga yaushe zai yi. Idan ka ce wa babanka ina so a sa ni a makaranta kaza, Sai ce maka to ai ba dole sai ka ce a yanzu yanzu za a yi maka ba, lokacin da za a yi shi uban naka shi ya fi ka sanin yaushe ya kamata. To balle ubangijinka, idan ka ce Allah ka mun arziki, sai Allah ya amsa ya ce na maka, shike ne ka tsaya sai kana jira gobe sai yayi, sai ka ce Allah har yanzu baka amsa ba, gobe, jibi, gata. A'a, Allah ya amsa, yaushe zai yi sai ka ci gaba da roƙo, kai kuma kana jira. Haka Allah yake so. Wannan ita ce mu'amala ta bawa da ubangiji. Amma wanda yake mu'amala da ubangiji mu'amala ta wanda shi ke sawa kuma shi za a yi masa a yanda yake so, to wannan ba yana mu'amalar bawa da ubangiji bane. Allah kuma baya karɓar addu'an irin wannan, sai ce tunda kana gaggawa je ka yi da kanka.